Rashin ɗaukan ma'aikata, wannan fannin barota da za a yi nan, a ɗebi yaran mu aiki. Har gobe Bauchi muna buƙatan hanya, muna buƙatan sabbin angoyin nan, Ƙaura ya sake fasa su, a sake cire hanyoyi, Bauchi ta ƙara faɗaɗa. To ni gaskiya abin da nake ganin yadda gwamnati za ta yi a karo na biyu ta share wa talakawan jihar Bauchi hawaye, abu biyu zuwa uku. Na farko, akwai buƙatu na hanyoyi a jihar Bauchi. Har yanzu hanya bai ishi jihar Bauchi ba. In ka dubi nan kanwan mu Gombe, yaushe yaushe muka cire Gombe a jikinmu, amma mun da mai kwatance mu ce muna so mu yi irin na Gombe, ai abun kunya ne. In banda an samu Ƙaura mai zuciya, wai har wani a Bauchi zai ce wai akwai wata hanyar da bata dace ba. To ka je Gombe za a yi titi ma akwai wani suke bi, kuma suna son kayan su. Mu kuma da mu da muke a cikin gari inda ke ɗago su, wai har wani da ya iya cewa wai hanya ma bata da amfani. Akwai hanyar da bata da amfani ne? Babu hanyar da bata da amfani. Har gobe Bauchi muna buƙatan hanya, muna buƙatan sabbin angoyin nan, Ƙaura ya sake fasa su, a sake cire hanyoyi, Bauchi ta ƙara faɗaɗa. Ka sani Bauchin da aka sani da ba ita ba ne yanzu. Yanzu muna gogayya da mu da al'umma suna buƙatan hanya. Yanzu misali dan maka, idan ka ɗauki daga nan Ibrahim Bako ya fita Kandahar, in ya bi Kandahar ya dawo wannan sabon titin Kandahar ɗin, in aka fasa wannan hanya, ci gaba zai zo wajen, saboda anguwa ne babba kuma da yana needing hanya. Idan ka ɗauki Madina Quarters, anguwa ne babba da manyan gidaje a wurin, hanya ne damuwansu. Idan ka ɗauki anguwan Sarakuna, akwai buƙatar hanya. Idan ka ɗauki bayan Old Airport ɗin nan, akwai buƙatar hanya. Idan ka ɗauki bayan da Spark ɗin nan, akwai buƙatar hanya. Idan ka ɗauki ta bayan da Spark ɗin nan can ya kai ka wajen bayan wannan, me ke da suna ne, gidan rediyon nan, Globe FM, su ma suna buƙatar hanya a wurin. Duk idan aka samu irin wannan hanyoyin, Bauchi ta ci gaba. Ka ɗauki Turum, ana buƙatar hanya. Bayan hanya, mai girma gwamna, akwai gina sabuwar Bauchi, sabuwar kasuwa ta jihar Bauchi, kamar Muda Lawal Market cikin Central Motor Park da za a tashi wa'annan, za a gina sabbin tashoshi na zamani. Ƙaura akwai tana cikin ƙudurinsa, kusan in ce maka an kusan ba da aikin ta ma, dan ana ta kan design ɗin yadda za a yi a fara magana ayyukan hanya. Daga an rantsar da shi, ba abin da ke gabansa sai wa'annan ayyukan. Za a ɗauki duka tashoshin da suke cikin gari a fitar da su wajen gari, a ƙara extending ɗin cikin Bauchi. Yau al'ummar Bauchi abin da muka rasa kenan, duk muna cunkushe ne a waje ɗaya, kuma akwai buƙatar a daɗa watsuwa. Muna da filaye, Ƙaura ya yi mana gidaje guda 1000, yana da yanzu ana yi, yanzu yana yunƙurin raba wa mutane gidaje, a kuma sake kawo wasu a sake ginawa inda suka dace. Bayan wannan, 'yan kasuwa, Ƙaura na shirin ya ba su tallafi bayan ya gina musu kasuwanninsu. Sannan muna buƙatar central market, a rushe wancan gefen, a sake gina sabuwar central market. Wannan tsohon sun tashi mu koma can, a rushe wajen, a yi fly over wa mutane, a samu sauƙin go-slow a jihar Bauchi. Daga ƙarshe, abin da nake ba da al'umma shawari na farko, bayan al'umma, shi kansa Ƙaura akwai shawarin da nake so na bashi a matsayinsa na gwamna. Mu kuma yaransa ne, kuma mu 'yan jam'iyyarsa ta PDP ce, kuma mu 'ya'yan jihar Bauchi ne. Akwai abin da yake damun mu, shine rashin ɗaukan ma'aikata. Muna bashi shawari, mai girma gwamna, duk da ya yi alƙawarin zai ɗibi ma'aikata wajen 20,000 a wani maganarsa dai, to muna ƙara masa ƙarfin gwiwa da goyon baya da addu'a. Wannan fannin barota da za a yi nan, a ɗebi yaran mu aiki. Akwai wanda sun gama diploma, akwai wanda sun gama sakandare, akwai wanda suka gama digiri, akwai masu masters. Yanzu kamar dan maka misali, a nan a tasha na a Gombe Road, akwai wanda take da masters ma na ɗauke da tana sayar mana da ticket. To me ya jawo haka? Saboda babu aikin yi. To amma idan Ƙaura ya ɗibi matasa aikin yi da mata, da a samu sauƙin sace-sace da ake, da a samu raguwan sace-sace da ake a jihar Bauchi. To muna ba da shawari mai girma gwamna, wannan gefen ɗaukan ma'aikata muna ba shi goyon baya 100% da a ɗauki ma'aikata. Mu dawo kan talakawa su kansu. Talakawa su kansu ba su da abin da ya wuce shugaba. In Allah ya yi shi shugaba, duk hasadanka yau da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan kowace jam'iyya a jihar Bauchi yana ƙarƙashin Ƙaura ne. Ƙaura yana da alhakinsa a kansa, shi ma yana da alhakin Ƙaura a kansa. Me ya rage maka? Shugaba ya riga zama shugaban ka, shi da tsakaninka da shi fatan alheri da addu'a. Saboda idan ka masa mummunan addu'a sai ya lalace, ka daɗa shiga wahala. To fatan da nake wa talakawan jihar Bauchi, su ci gaba da addu'a wa Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi. Allah ya bashi sa'a, Allah ya buɗa mana arziki a jihar Bauchi.